Sai Baffa Hotoro ya fito yau, yau ya fito yana cewa ba wai Burutum ya fito ya faɗi manufarsa akan abin da ya faɗa ba, a'a, abin da ake nema a wurinsa ya janye wancan kalmomi, shi ake nema. Da haka abin da Burutum ya yi jahilci ne, jahilci ne, kuma magana ne na awam.
ليس من العلم في شيء أن تخرج من أجل بيان قصدك، وأنا إنما رددت على لفظك، فهذا من سبيل أهل الجهل ومن سبيل العوام.
Jiya akwai ɗan uwa Malam Baffa Hotoro ya yi tsokaci akan wani karatu da muka yi a wannan masallacin game da hakkokin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akwai kalma
'Yan uwa masu girma, na san dai kun ga bidiyoyuka da maganganu faɗakarwa da kuma karɓan faɗakarwa tsakanin Baffa Hotoro da Sheikh Malam Ahmad Burutum. Baffa Hotoro ya faɗakar da Malam Ahmad Burutum akan wata magana da ya faɗi. Malam Burutum ya wuto ya ce shi ga abin da yake nufi. Wallahi a lokacin da na ga wannan bidiyoyuka na yi farin ciki sosai. Na so in fito in yi wata magana, na ce a'a, ba a yabon ɗan kuturu sai ya yi shekara 40 da yatsu. Jiya muna magana da wani abokinmu, Malam Mustapha Kime, wanda shi Baffa Hotoro ya san shi, ya san waye shi. Malam Mustapha Kime ya kira Baffa Hotoro akan wannan qadiyya da manganu da suka yi. Wato sai Baffa Hotoro ya fito yau, yau ya fito yana cewa ba wai Burutum ya fito ya faɗi manufarsa akan abin da ya faɗa ba, a'a, abin da ake nema a wurinsa ya janye wancan kalmomi, shi ake nema. Da haka abin da Burutum ya yi jahilci ne, jahilci ne, kuma magana ne na awam. Wato Baffa Hotoro, da za ka kwantar da hankalinka, Burutum ya janye maganarsa tsakani da Allah, tunda ya ce ga abin da yake nufi kenan. Wancan maganar wanda kai ka fahimci kamar ya ba Annabi haƙƙin Allah ne, ba haka yake nufi ba, amma kuma ka huto ka ce ya yi aikin jahilci. To ni abin da ya burge ni a cikin salonka na farko da kama malam gyara, har nake cewa Malam Mustapha Kimi, wallahi salonka ya burge ni. Daman matsalar mu da kai, salo da kake bi wurin raddi da cin zarafin malamai da hauka da kake da shirme, wannan nan ne mu daman ba mu yi ittifaki da kai ba. Amma sai gashi kuma ka fito ka siffanta shi da jahilci da awam, bayan shi Burutum ya ce ɗan uwa Malam Baffa Hotoro. Duba abin da ya faɗa, ya ce ɗan uwa Malam Baffa Hotoro, wanda na tabbatar in ilimi ne ya fi ka, in shekaru ne ya fi ka, in yi ma musulunci hidima ne ya fi ka, amma ya fito da girmamawa ya ce maka Malam Baffa Hotoro, ya ce ɗan uwa kuma, wanda duka duka ƙadiyar bai kai sai ka fito da ita social media ba. Kana iya ka zo Bauchi, ka zo garin shi, ka zo gidan shi, ka kira shi a waya: "Malam Ahmad, na ji ka ce kaza, ka ce kaza." Ka yi magana kai da shi, ya fito ya faɗi abin da kuka yi da shi. Ko ka fito kai ma ka ce ka kira shi akan kaza, ga abin da kuka yi, ya karɓi wannan gyara. Amma ka fito kana siffanta shi da jahilci, wanda daman ni ina mamaki wai ya aka yi ne ka canza salo? Ashe ba canza ka salo ba ne, kawai har yanzu dai kai ɗin ne. Allah ya sa mu gane. Daman baka da wani guri, baka da wani manufa illa ka ci mutuncin malamai na sunna, ka ci zarafinsu, ka siffanta su da jahilci. Kuma sai ka zo kai magana da Larabci, ka zo kai magana da Larabci, wai ka ce baka so kowa ya kutsa cikin matsalar. To me yasa da fari kai raddi da Hausa? Ai da fari sai kai raddi da Hausa,